Mu bar ɗaukar rayuwa da zafi, mu bar ɗaukar jarabawanmu da zafi, saboda a kullum abin da ake tuna mana shine komi ya farko yana da ƙarshe. Duk abin da ya tsanani zai zo ya yi sanyi. A lokuta da yawa za ka ga muna kullum muna tada hankalinmu akan abubuwan da ba mu iya canzawa. Za mu ringa ƙoƙarin abubuwan da na Allah ne kaɗai, Allah kaɗai zai iya canza su, sai kuma addu'a, sai ku ga cewa mun dage mu sai mun canza abin nan. Abin da nake so mu fara yanzu shine mu ɗauko fefa da biro, ka rubuta matsalolinka gaba ɗaya. Sai ka koma kana ticking, kana duba: wannan zan iya canza shi? Eh. Akwai abin da zan iya yi in gyara shi? Eh. Sai kai ticking. Wannan zan iya? A'a, wannan na Allah ne. To sai kai canceling din shi, sai kai addu'a. Duk wani abu da kasancewa ba huruminka bane, ka bar shi, sai kai addu'a. Duk abin da kasancewa huruminka ne, akwai abin da zaka iya yi wurin gyara shi, sai ka tambayi kanka: menene zan iya yi yau? Wani abubuwa ne zan iya yi da zan gyara wannan abin da ke faruwa da ni?